Bismillahir Rahmanir Rahim. Maraici ne Sila. Kashi na 22. Hajiya. Sai da ta ɗauki kusan kwana 4 tana fushi da Alhaji, ba ta mai magana. Haka zalika ba ta bari ma ya ganta. Har ta cin abinci da fitowa falon bayi take ba. Muddin Alhajin yana nan. Duk wasu ma'amalolinta ta jingine su gefe har sai Alhaji ya fita take zuwa gudanarwa. Hakan kuwa da ta ba ƙaramin ɓata ran Alhaji ba, daman gashi yana jin haushinta tun lokacin da ta yi masa rashin ɗa'a ta watsa masa miya a fuska. Hakan yasa shi ma ya watsar da lamarinta ya fita sabgoginta, ya kama harkarsa kamar komai bai faru ba. Wannan sakarcin na rashin fitowa da shiga sabgar Alhaji shine ya bawa Alhaji damar kula da amaryarsa, domin tunda Hajiya ta fara fushi shi kuma ya fara shishshige wa Nana. Tun tana ɗare-ɗare da shi har ta fara sakin jikinta da shi. Babu abin da ya faru tsakaninsu, amma gabaki ɗaya sai kulawar Alhajin ta dawo hannun Nana. Ita ce abincin safensa, ita ce abincin darensa. Sai ya zamana har ofis yake sakawa ta yi girki ya tafi da shi. Hakika Nana ta daban ce a cikin mata, domin duk da yawan matan da Alhaji yake hulɗa da su, kaf Nana ta fi su iya dafa abinci. Shekarar Alhaji kusan 20 da Hajiya Jamila, amma girkin da Nana ta iya ita bata iya ba. A tsakanin kwanaki 4n nan har wata shakuwa ta daban ta fara shiga tsakanin Alhaji da Nana. Har waya ya sai mata, ya saka mata layi da uban kuɗi saboda ya dinga kiranta don yana jin daɗin fira da ita. Nana Hafsat tana zaune akan ɗaya daga cikin kujerun ɗakinta tana game a wayarta tana ta sakin murmushi. Ji take dama a ce tana da cikakken 'yancin da za ta yi rayuwa a cikin gidan nan daidai da yadda matan gidan na aure suke yi. Tana son Alhaji domin mutum ne wanda ya iya tarairaya da kuma iya kalami da nuna soyayya ga abin da yake so. Rufe baki ce a hankali ta furta, ko ma yana so na? Wa ya sani? Hawaye ne tare a idonta, ta ji kamar za su yi mata zuba. Ta yi saurin ɗauke su da tafin hannunta. Tana tunanin ranar da asirinsa zai tono, Hajiya ta kore ta a gidan. Kamar ya san tunaninsa take yi. Sai kawai ya kira ta a waya domin ya ji zazzaƙar muryarta. Da sauri ta ɗaga don wayar a silent ta saka ta saboda kar ta yi ƙara asirin ta ya tono a wajen Hajiya Jamila. Da sallama ta ɗaga ta ce, ranka ya daɗe. Daga can Alhaji ya lumshe idonsa yana jin zuciyarsa wasai. Ya ce, tare da ke Gimbiya, ya gida? Lafiya ƙalau alhamdulillah. Nana ta faɗa tana murmushi kamar yana kusa da ita. Shiru ne ya ɗan ratsa sannan Alhaji ya ce, me kike so na taho miki da shi? Kai Nana ta ɗaga sama alamar tunani sannan ta ce, babu komai ranka ya daɗe. A'a, a'a Nana, kar ki ji kunya. Ki faɗa min duk abin da kike so, ni kuma zan taho miki da shi insha Allah. Cikin kunya Nana ta ce, yauwa wannan abin na jiya mai daɗi zaka siyo min. Dariya Alhaji ya ce, boga wai da askirim? Da sauri Nana ta ce, yauwa eh shi ka canka. Dariya Alhaji ya ce, to idan na siyo miki kuma tukuicin me zaki bani? Kai ta ɗaga alamar tunani ta ce, ni ban san me zan baka ba, amma kai ka faɗa min abin da kake so. Gyara zama Alhaji ya cikin nishaɗi ya ce, duk abin da kika bani ni karɓa zan yi, amma idan kin ce na zaɓa sai na zaɓa, amma fa ni babban tukuici nake buƙata. Ba tare da tunanin wani abu ba Nana ta ce, tam kenan ranka ya daɗe. Na yi alƙawarin baka duka tukuicin da kake buƙata a wajena. Cikin jin daɗi Alhaji ya ce, tam kenan Gimbiya, ina godiya tun kafin a bani. Ki kula da kanki sai na dawo. Haka Nana ta zuba wa wayar na idanu kamar za ta ga fuskar Alhaji a ciki, tana sake murmushi. Da sauri ta tashi ta fito tare da shiga kicin. Ta fara gagane ɗora girkin dare don ta ga tuni 5 har ta wuce. Nan da nan ta gama girkin ta jera komai a danin, sannan ta juya ta shige ɗakinta. Tana idar da sallar magariba ta jingina a bango tana tunani. Tunanin ta yi kwalliya, ta yi wanka ta yi kwalliya na tabar Alhajin ta yi, sai kawai kuma kunya ta rufe ta. Kamar ba za ta tashi ba sai ta tashi ta nufi ban ɗaki ta watsa ruwa. Tana fitowa tsane jikinta kawai ta gyara gashin kanta wanda yake kamar na doki saboda baƙi da tsawo da kuma laushi. Shi kaɗai ma sheƙi yake ko bata saka masa mai ba, bare ta saka mai. Ribam ta samu kawai ta kama shi ta yi fakin a gefen kanta. Wasu riga da suka ta ɗauko na material ta saka a cikinta, wanda ita kanta da ta gama shiryawa ta kalli kanta a madubi sai da ta tsorata. Alamar buɗe ƙofar ɗakinta da kuma shigowa ne ya sa ta yi sauran zarar hijabi za ta saka. Da sauri Alhaji ya riƙe hijabin ya ce, ya za ki rufe min kwalliyar da kika yi min? A'a gaskiya ni dai, ki bar min kwalliya ta kawai. Cikin kunya Nana take murmushi kuma ta kasa ɗaga kanta ta kalle sa. Zagaye ta da hannunsa yana kallon ta tare da shakar ƙamshin turarenta. Mazari jikinta ya fara a gurin domin tun da take bata taɓa tsintar kanta a cikin yanayin da ta tsinci kanta ba. Neman zillewa take amma Alhaji ya ram ya riƙe ta ya ƙi sakinta. Gani ya fara shashafa jikinta ne ya sa ta saki kuka mai sauti tare da durƙushewa a ƙasa ta fara rera sa. Kallon mamaki Alhaji yake bin Nana da shi yana ganin me yi mata haka har take yi irin wannan kuka. Murmushi ya saki yana tunanin laifinsa ne da har yau bai maida ta cikakkiyar mace ba.
Amma babu damuwa, yau insha Allah za a yi ta ta ƙare. Ɗan tsugunnawa ya tare da riƙe ta, ya miƙar da ita, ya manna ta a cikin jikinsa, yana mai shafa lallausan gashin kanta yana ba ta haƙuri. Sai da ya tabbatar ta samu natsuwar zuciya sannan ya ciro ta yana kallon ta. Ya ce, "Tsarabar ki tana kan dining, ki je ki ɗauka." Kamar jira take daman, da sauri ta hanyar fita daga ɗakin, sai kuma ya saurin cewa, "Yauwa, ki zubo min abincin don yau a nan zan ci abinci na." Ɗan jimtai sannan ta fita tana tunanin wannan sauyin halin da Alhaji ya zo mata da shi. Ko da ta dawo, kallon tilan abincin da Nana ta ɗebo Alhaji ke yi, yana tunanin ko su biyu ta zubowa. Kasa dai shiru ya har sai da ya ce, "Nana, wannan abincin mu biyu za mu ci amma?" Ƙasa ta da kai don ba ta son irin wannan kallon da yake kashe ta da shi. Ta ce, "A'a, naka ne." Dariya Alhaji ya mai sauti ya ce, "Yo aini tunda nake a duniya ban taɓa cin abinci mai yawan wannan ba Nana. Don haka dama tare da ke za mu ci, maza sauko." Girgiza kai ta ce, "Na ƙoshi, na ci nawa tun da na gama." Miƙewa ya tare da fara nannaɗe hannun rigar sai ce, "Dama ina ƙarasowa ɗaukar ki kawai zan yi cak na saka ki akan cinyata da kuma baki abincin a baki." Ai da sauri Nana ta duro daga kan kujerar ta nufi gaban Alhajin, zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Dariya ya ringa yi mata yana tsokanar ta har suka gama cin abincin. Duk da dai rabi da rabin abincin Alhaji ne ya cinye sa, dan ita tsakurarsa ta dinga yi kaɗan kaɗan. Wajen misalin ƙarfe 9 na dare, Alhaji ya miƙe tare da kallon Nana ya ce, "Yau fa a ɗaki na zaki kwana, don haka wuce mu je." Gabanta ne ya faɗi har da dafe ƙirjinta. Ta ce, "A'a, ni dai ka bar ni a nan dan Allah." Gidan sama da ta ƙasa Alhaji ya haɗe ya ce, "To in dai ba za ki kwana a ɗakina ba, ni kuma sai dai na kwana a nan." Girgiza kai ta fara tana roƙarsa, ita duka biyan ba ta so, amma Alhaji ya kafe a magana ɗaya. Ganin babu yadda za ta yi sa cikin ƙunƙuni ta ce, "To ka kwana a nan." Har wata ɓoyayyar ajiyar zuciya Alhaji ya sauke, sannan ya ce, "To ke ko ke fa, bara na yi wanka." Bai jira me za ta ce ba ya shige ban ɗakinta yana ƙare masa kallo, ganin yadda yake sheƙi da kuma ƙamshi. Yana gama wankan ya fito daga shi sai towel da ya ɗaura a ƙugunsa da kuma wani a hannunsa yana tsane ruwan kansa. Da sauri Nana ta kauda kai don ganin Alhaji babu kaya ba ƙaramin kunya ya bata ba. Dan ji ma take kamar ta nutse a wajen saboda kunya. Tuni ya harbo jirginta, shi yasa ma kwata-kwata bai nuna mata ya ga abin da ke yi ba, sai ma mazewa da ya ce da ita, "Ke ma Nana, tashi ki shiga wankan." Yi ce kamar bata ji sa ba, sai ya kuma cewa, "Idan na zo na ɗauke ki da gaske ni ne zan miki wanka, kuma sai na shafe ki da mai sannan za ki yi barci." Kuka ta saka masa ta ce, "Wallahi na yi wanka ranka ya daɗe." Kafaɗa ya ɗaga ya ce, "Wannan ai wankan tarbana ne, wannan kuma da za ki yi wankan kwanciya da ni ne. Ko haka aka gaya miki ana kwanciya da miji babu shiri? To ni gaskiya ba zan kwanta da ke ba, kina tsami." Ya ƙarasa da alamar zolaya. Ganin bata tashi ba yasa ya fara tahowa wajenta. Ai kuwa da sauri ta miƙe har da gudu ta shige ban ɗakin tana dariya ƙasa ƙasa. Rasa yadda za ta fito ɗaure da tawul ta yi, sai ta ƙwala mai kira ta ce, "Dan Allah ranka ya daɗe, ba ni hijabi na." "Okay," ya ce. Sannan ya nufo wajen ban ɗakin ba tare da ya ɗauko komai ba, ya ce, "Buɗe ki karɓa." Ba ta yi zaton komai ba ta buɗe tare da ciro hannu za ta karɓa, shi kuma ya tarbe riƙe hannunta ya jawo ta. A jikinsa ta yi masauki, sai kawai ta ƙwala ihu, shi kuma ya saurin cire tawul ɗin jikin nata ya manna ta a cikin ƙirjinsa. Wani kukan shagwaɓa ne ya kubce mata take kuwa ta haure rasa tana ɗan dukan ƙirjinsa a hankali. Shi kuwa wata iriyar dariya yake saki a hankali, wata sautin ta ma baya fita sosai. Mutsu-mutsu da kuma goggogawa Alhaji jikinta da Nana ke yi shine abin da ya ƙara hautsina sa har ya fara ƙoƙarin ɗago ta yana neman haɗe bakinsa da nata. Ƙin ba shi damar hakan haka ta shi kuma a take fara mammanna mata kiss a duka sassa na jikinta. Yadda Nana take ta bankarewa da kuma ƙoƙarin ƙwatar kanta ya sa dukiyar fulaninta ya fara goga da sukar jikin Alhaji. Wani sauti Alhaji ya bayar na a kuma nan take ya nufi kan faffaɗan gadonta da ita ya kwantar da ita tare da yi mata rumfa. Hajiya. Tsananin mamakin Alhaji ne ya hana ta taɓuka komai. Tana ganin shi ne ya mata laifi kuma shi ne ya kamata ya neme ta ya bata haƙuri. Amma bai yi ba, to me yake nufi? Ta yi wa kanta tambayar da bata san amsar ta ba. Kwafa ta ce, "Lalle ma Alhaji ni yake neman nuna wa iyakata? Ai ko wallahi duk abin da yake ji da shi ya tara ya samu. Ai dole ne ma na bi Hajiya Turai wajen malamanta ya yi min maganin Alhaji cikin gaggawa, dan da alama akwai abin da yake kullawa." Haka da Hajiya ta yi ta juyi cikin daren nan, ga gabanta da yake tsananta faɗuwa, tana jin kamar ta je wajen Alhajin ta gano ko lafiya har ya iya baris da ita tsawon wannan kwanakin. Sakowa ta daga saman gadon tare da zira takalmi, ta mayar da hular kanta ta fito daga ɗakin nata ta nufi ɗakin Alhajin. Hannu ta saka da niyyar buɗewa amma ta ji ƙofar a kulle. Tsaki ta ja tana tunanin rufewa yayi da makulli kenan saboda isa da wulaƙanci. Ta ja tsaki.
Sannan ta juya za ta koma ɗakinta. Wata zuciyar ce ta ayyana mata kawai sai ta nufi kwarido wanda zai sada ka da ɗakin Nana. Yau duk bata ji motsin yarinya nan ba, da haka dole ta duba ta. Ba dan ta duba lafiyarta ba, sai dan ta duba ta ga rashin gaskiyar take shukawa, dan ita fa sam bata yarda da wannan yarinyar ba. Tun kan ta karasa ta fara jin motsi-motsi da kuma 'yan koke-koke. Rasa ta inda wannan sautin ke fitowa ta sai kawai ta koma da baya tana tunanin to me ke faruwa. Falo ta iso ta fara duba ko ina, amma bata ga komai ba. Komawa da baya tai tana tunanin ko 'yan iskan magunan gidan ne da suke hana su bacci idan iskancin su ya motsa. Har ta kuma nufar kwarido ɗin, sai kawai ta juya ta hanyar wajen su ta shige ɗakinta, tana tunanin wulakancin da Alhaji yake tunanin fara shuka mata. Washe gari. Tunda asubahi da Alhaji ya fita sallar asuba bai dawo ɗakin ba saboda iya taku. Ɗakinsa kawai ya zarce ya kwanta domin ramar barcin da bai samu isasshe ba jiya. Rigingine ya saka hannunsa a bayan ƙeyarsa yana murmushi, jin daɗin tunowa da madarar soyayyar da ya kwankwaɗa daga taskar Nana. Gaskiya ya yarda da cewa mata suna suka tara. Wato haka Allah yake ikonsa. Sai ka ga mace Allah ya haɗa mata komai na halitta, kyau da zati, haka kuma sai ya zaƙaƙa mata babbar fadarta wacce wanda ya taɓa shiga ciki ne kawai zai fayyace yadda take kuma ya ji ta. Hakika Nana alkhairi ce a gare sa, shi ya sani, kuma yana da yaƙinin da yardar Allah ita ce macen da yake yawan mafarkin za ta haifar masa yaransa. Murmushi ya ƙara saki tare da sakin dogon ajiyar zuciya ya ce, ina son ki Nanata, Allah ya miki albarka ya bar mu tare. Har wajen ƙarfe 9 na safe Nana bata motsa daga kan gadon da take ba saboda barcin da ya awon gaba da ita. Ko da Alhaji ya shigo ɗakin nata a yadda ya tafi ya bar ta, a haka ya zo ya same ta. Dama tun a daren ya mata wanka tare da gasa ta a cikin ruwan ɗumi, kuma ya bata maganin pain relief ta sha. Shine dalilin ma da yasa ko da asuba da ya tashe ta sallah bata tashi da irin mugun ciwon ƙasan nan ba, sai dai ɗan tsunkuninta da yake kaɗan kaɗan ba da yawa ba. Kuma tana idar da sallar ta koma gado ta kwanta ta fara sharar bacci, shine ya kai har zuwa yanzu bata farka ba. Kallonta kawai yake cikin nishaɗi da farin ciki. Dafa kanta yana shafawa ya ce, Allah ya miki albarka Nanata, ya saka miki da alkhairi. Farin cikin da kika bani Allah ya ninka min ya baki mafiyinsa, amin. Sannan ya fita ya nufi ofis ɗinsa ba tare da ya bi ta kan Hajiya Jamila ba. Hajiya kan Dani take kallo, zuciyarta tana zaɓalɓala saboda takaici. Juyawa ta cikin fushi ta nufi ɗakin Nana tana kwala mata kira. Galala ta tsaya tana ƙarewa ɗakin da ita kanta Nanar kallo. Gaban gadon Nanar ta nufa wacce ke barci, bata ma san da shigowar Hajiyan ba. Ɗaɗɗala mata duka ta fara yi tana kwala kiran sunanta. Kamar a mafarki Nana ta ci kiran da kuma ɗan dukan da ake mata. Gantsarewa ta tana miƙa tare da buɗe idanunta kaɗan kaɗan. Ganin Hajiya tsaye akan ta yasa ta yi sauran tashi ta sauko ƙasa tare da tsugunnawa ta ce, Hajiya ina kwana? Harara Hajiya ta sabga mata ta ce, da ban kwana ba kya ganin ma kira? Me kika yi a ɗakin na haka na gan shi kaca-kaca komai a warwatse, ga gadon naki kamar an yi yaƙi a kai, shi kansa zanin gadon a birkice, ga filillika a ƙasa. Wannan tambayar da Hajiya ce wa Nana shine yasa gabanta ya buga da ƙarfi kamar zai faɗo ƙasa. Kasa magana ta sai zazzare ido da soshe-soshe take yi. Kwafa Hajiya ta ja ta ce, idan kin ga dama sai ki taso ki min abin karin kumallo, idan kuma ba za ki ba sai ki bayani. Da sauri Nana ta ce, yanzun nan zan zo na yi Hajiya, ki yi haƙuri. Banza Hajiya ce mata ta fice daga ɗakin tana jin kamar ta shaƙe Nana ta huta. Nana a wannan rana ba ƙaramin namijin ƙoƙari ce ba wajen ganin ta samu dauriya na azabar da take ji a jikinta. Tana kallon yadda Hajiya ta kafe ta da ido, tana kallon dukkan wani motsinta. Amma duk da haka Nana bata ba da wata ƙofar da Hajiya za ta ranfo ta ba. Bayan kwana biyu, shi ko Alhaji ko da ya dawo ya tarar da Nana tana aikin jera abinci, haka ya ta jifata da kallon so da ƙauna. Duka takure take, hakan yasa ta juya ta da ɗan sassarfa za ta bar wajen. Ganin Hajiya na aikin jefa mata harara. Muryar Alhaji ce take ta katse ta da cewar, ki dawo ki zauna mana Nana. Durum haka ƙirjin Hajiya ya hau bugawa kamar ana daka. Juyawa ta ta kalli Nana wacce ta kama a wajen ta kame a wajen ta ce, gaskiya ne munafukar Allah ta'ala. Za ki wuce ki tafi ɗaki ko kuwa sai na taso kanki? Har Nana ta juya sai suka ji Alhaji ya ce, Nana zo nan.
Kallon Alhaji Hajiya take cike da ƙunar rai ta ce, "Ban gane ta zo nan ba, idan ta zo nan ɗin me za ta yi maka?" Banza Alhaji ya mata, ya tashi ya nufi har inda Nana ke tsaye, ya kamo hannunta tare da zaunar da ita ɗaya daga kujerun dining ɗin. Ya ce, "Ki zuba abinci ki ci, kuma daga rana irin ta yau ban lamince miki ki dinga zama shiru a ɗaki kamar wata mai jego ba." Ga Lala Hajiya wacce idonta suka yi ja ke kallonsa da mamakin abin da yake kamar a fim. Hannu Hajiya ta saka ta daki tebur ɗin da ƙarfi ta ce, "Wai Alhaji, a cikin tunaninka kake wannan abin kuwa? Kana wasu abubuwa kamar ba kai ba? To wallahi baka isa ba. Ai ita ba sa'a ta bace bare ka ce zaka haɗa ni da ita. To wai me ma kake nufi da ita ne? Ba dai son ta kake ba." Cikin ɓacin rai da baƙin cikin rainan da Hajiya ta masa ya ce, "Hajiya, za ki saurara min ko sai ranki ya ɓaci? Anya ko kina da hankali irin na mutane kuwa? Ni ke ɗaga murya irin haka? To baki isa ba. Na daina ɗaukar wulaƙancin ki. Don haka ki saurara ki ji, daga yau na daina zama kina cin kashin ki a kaina, dan na gane ke kamar mara tunani kike. Kuma Nana ba za ta daina zama a nan ba. Na mata umarnin duk inda ya mata a cikin gidan nan ta shiga ta wataya, dan tana da yanci kamar yadda kike da shi. Kuma muddin kika ce zaki ci gaba da takura mata, to wallahi sai mun saka kafar wando ɗaya da ke. Ato." Sakin baki Hajiya ta yi tare da dafe hannaye akan kirjinta, tana kallon sa da jajayen idanuwanta wanda suka kada suka yi jawur kamar ta haɗi bala'i. Ta ce, "Kana nufin son Nana kake kenan ko?" Ba tare da tunanin komai ba Alhaji ya ce, "Ba son ta nake ba, karewa ma matata ce." Waro ido Hajiya ta ce, "Matarka?" Irin ko a jikin nan nasa ya ce, "Ƙwarai kuwa matata ce, ko akwai abin da zaki ne?" Cikin dauriya yake wannan maganganun, duk da dukan uku uku da ƙirjinsa ke, don zuciyarsa fal take da tsoron abin da za ta iya aikatawa. Kallon Nana Hajiya ta yi na 'yan sakanni, sannan ta kalli Hajiya shi ma. Ta kalli Alhaji shi ma na 'yan sakanni. Kawai sai ta yanke jiki ta faɗi sumammiya. Daga Alhajin har Nanar a wani sukwane suka yi kan Hajiya, suna kiran sunanta tare da jijjiga ta, amma ko motsi ba ta yi ba. Nana ko kuka kawai take har da shashsheka. Nan da nan sai ga fuskar ta yayi jajjajar, ta canza kala abinka da fara. Da sauri Alhaji ya buɗe firij ya ɗauko ruwan gora tare da ɓalle murfin, ya fara tattalawa Hajiya a fuska. Wata wawuyar ajiyar zuciya Hajiya ta sauke mai masifar nauyi. Tun kan ta gama watsakewa ta miƙe da sauri ta shaƙi wuyan Nana tana cewa, "Wallahi sai na kashe ki, baki isa na haɗa miji da ke ba, wallahi tallahi sai na kashe ki." Kakari kawai Nana ke yi a cikin wahala, hawaye na shatata akan kuncinta. Kama hannun Hajiya Alhaji yana son cirewa daga cikin Nana, amma abin ya faskara, sai da ta sake ta don kanta tana huci tana cika ta kuwa ta janyo ta tare da zaune ta da malamalanta ta fara jibgarta. Rasa ta yadda Alhaji zai yi ya karɓi Nana yayi, don Hajiya irin matan nan ne masu jiki da ƙarfi, dan yanzu ma haka sai yake ji kamar ƙarfi aka ƙara mata. Ganin za a yi kisan kai yasa Alhaji ya kukan kura ya tattaro ƙarfinsa ya kama kiciniyar ɗauke Hajiya, amma ya kasa. Madadin haka ma sai Hajiyan da ta daddage ta kai masa gula a fuska take tare da angaza shi ya baya sharaf ya zube. Duk da hakan ƙin haƙura Alhaji yayi, sai da ya kuma tasowa yana janye Hajiya yana, "Ba za ki ɗaga ta ba? Wallahi tallahi Hajiya ranki zai ɓaci, ba za ki ɗaga ta ba?" Ɗagowa Hajiya ta tana hawaye tana kallon Alhaji kuma tana naɗar Nana. Takaici da baƙin ciki suka kuma rufe Alhaji. Ai bai san sanda ya ɗaga hannu ya zuba mata wani lafiyayyen mari mai fitar hayyaci ba. Sannan ya sa duka ƙarfinsa ya angaza ta ta yi baya, ya yi saurin ɗaukar Nana wacce tuni ta sume saboda azaba. A gigice Hajiya ta miƙe ta kicin da gudu ta ce, "Wallahi yau sai na yi ajalinmu, na rantse da Allah sai dai duka mu mutu, amma wallahi baka isa kai min kishiya ba Alhaji. Allah ya isa tsakanina da kai." Alhaji na ganin Hajiya ta shige kicin ya san wani abin masifar za ta aiwatar. Kawai sai ya bi bayanta da sauri ya datso ƙofar ya rufe da makulli. Da sauri ya koma kan Nana wacce ta sume ya fara zuba mata ruwan sanyi da ya ɗauko. Take ko ta farka tana zabga salati tare da ƙanƙame Alhajin tana ta ya taimake ta. Shi ma rungume ta yana shafa bayanta har sai da ta ɗan samu nutsuwa, sannan ya cire ta daga jikinsa ya ɗauko wayarsa. Bugu ɗaya, bugu biyu. Baba ya ɗaga wayar da sallama a bakinsa. Cikin kiɗimewa da hanzari Alhaji ya fara shaidawa baban Hajiya Jamila abin da ke faruwa, muryarsa tana rawa. Cikin tashin hankali shi ma baban ya kalli Umma babar Jamila ya ce mata maza ta tashi su tafi gidan Jamila, Balli ya tashi. Haba Umma ta riƙe ta ce, "Ba dai ta gano ba." Daga kai baba ya ce, "Ki dai tashi mu je." A cikin abubuwan da basu fi mintuna ba sai ga baba da Umma sun iso gidan Alhaji hankali tashi. Ko da suka iso falon tsayawa suka yi suna kallon yadda cikin Nana ke rawa da kukan da take yi. Cikin tausayawa Umma ta nufi Nana ta riƙe ta tare da rungume ta, ta ce, "Ki yi haƙuri ƴata, dan Allah ki daina kuka kin ji? Insha Allahu tunda muka zo komai ya zo ƙarshe, ba.
Babu abin da zai sake faruwa. Ƙanƙame tana nace tana shekar kuka, tana cewa, "Dan Allah ki kai ni gida wajen innata, wajen innata zani. Dan Allah ki tafi da ni, za ta kashe ni." Girgiza kai Umma ta ce, "Ba za ta kashe ki ba, kin ji? Babu wani ɗan adam da ya isa ya kashe wani, sai dai idan wannan kwanansa ne ya ƙare." Hanyar kicin baba ya ce, "Jamila, Jamila, ina so ki nutsu ki dawo hayyacinki. Ni ne babanki. Na zo, don haka duk abin da kika ɗauka ki ajiye shi." Bai damu da ta bashi amsa ba, sai saka hannu ya buɗe kicin ɗin. Aiko sai ga Hajiya ta fito da wata sharɓeɓiyar wuƙa tana ta sheƙi, ta yo kan Alhaji da ke bayan baba tare da ɗagawa za ta saka masa. Rike hannunta baba ya tare da jiyo da ita, a take kuma ya watsa mata mari har sau biyu a kunci guda biyu. Yadda wukar Hajiya ta yi tare da tsugunnawa ta fasa wata uwar ƙara tare da sakin kuka duk a lokaci ɗaya. Wukar baba ya ɗauke tare da miƙawa Alhaji, shi kuma ya mar kicin ɗin ya rufo. Sai da Hajiya ta ɗauki kusan awa ɗaya tana kuka wiwi kamar wacce iyayenta suka rasu. Babu wanda ya kula ta, ballantana ya bata haƙuri. Kuma sun yi haka ne domin ta yi kukan ko za ta samu nutsuwar zuciya, ta samu sassaucin abin da take ji. Saboda sun san an mata laifi, dole ne kuma ta nuna fushinta ko yaya ne.